Wata sai ga wata, yayin da ake ta rikici dangane da kalaman shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, sai ga shi ma Nuru Khalid bayan jim kaɗan jaridar BBC ta yi hira da shi kan rikicin, inda ya tofa albarkacin bakinsa a iya fahimtarsa, inda ake maka mai wata tambaya kan cewar ya kamata lokaci ya yi da za a ce gwamnati ta tantance masu wa'azi. Kana ya kada baki ya ce eh, lokaci ya yi, domin wa'azi shi yake jawo rikicin Maitatsine, sannan ya jawo rikicin Abdul Jabbar da dai wasu makamantan haka. Sai ga magoya bayan Dr. Idris Abdulaziz suna makamanta cewar shehin malamin Sheikh Nuru Khalid ya danganta malaminsu da cewar Maitatsine ne. To rigima dai ta kunno kai, sai ga shehin malamin Sheikh Nuru Khalid a yanzu haka ya sake fitowa domin ya ƙarin haske dangane da wannan jawabai nasa da ake ta yaɗawa, ake ganin za a ƙara tada wani hayaniyar. Sai ga shehin malamin Sheikh Nuru Khalid ya warware batutuwan cikin sauƙi, sannan kuma ya ƙara fahimtar da al'umma kan cewar addini fa ba rigima bane kuma ba hayaniya bane, batu ne na maslaha da hujja daidai bisa abin da ka fahimta kenan. Za ka fito kai bayani kamar yadda shi ma ya fito ya yi bayanin iya fahimtarsa. To mai sauraro, kafin saka maka wannan cikakken audio ko kuma mu ce ɗan takaitaccen bayani tsokaci daga bakin shehin malamin Sheikh Nuru Khalid, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Addini ba yi da hanyar rigima a cikinsa, amma waɗanda suka zama ba su da tarbiyya ta addini su suke kawo rigima. Bari in kawo muku misali da wani abu. BBC ta yi hira da ni kwanan nan akan rigimar Bauchi. Ka ji hirar ko? An tambaye ni kowa za a iya tantance masu wa'azi, gwamnati ta kawo ƙa'ida a tantance masu wa'azi. Na faɗa a fahimta ta lokaci ya yi a yi haka. Ba don komai ba, wa'azi, garin wa'azi aka samu rigimar Maitatsine, garin wa'azi aka samu rigimar Boko Haram, garin wa'azi aka samu rikicin da ya faru da Sheikh Abdul Jabbar na Kano, ga kuma na Bauchi ana fama da shi. To a nan waɗannan hudun da na jera cewa na yi dukkansu iri ɗaya ne, hukuncinsu ɗaya ne? Kaga ba haka na faɗa ba. Ba cewa na yi Malam Buba Marwa Maitatsine daidai yake da Shekau, Shekau daidai yake da Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar daidai yake da Malam Idris Bauchi ba. Rikicin ba iri ɗaya ba ne, amma abin da na ce wa'azi ne ya kai wannan. To akan wannan sai aka samu masu rigima, wai akan wannan wai yanzu za a yi rigima ne da ni na haɗa ce malamin su daidai yake da Maitatsine. To kaga ai rigimar daman ita kake nema. Daman an yi tarbiyyar ka da rigima da zage-zage tun daga gidan. Ba zan iya raba ka da wannan ba. Saboda haka kana jiran kaɗan ne ka yi zage-zage. Mu kuma yafiya da ƙauna muke karantarwa, ba ma karantar da zage-zage da cin mutunci da rigima. Kai kuma da ka gaji wannan sai ka je kai ta yi. Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen tsokaci kenan da shehin malami Sheikh Nuru Khalid ya fito ya yi jim kaɗan bayan da BBC ta yi hira da shi, ya faɗi wasu al'amura kan cewar ya kamata yanzu a ce gwamnati ta tantance masu wa'azi, domin wa'azi shi ya jawo rikicin Abdul kuma ya jawo Boko Haram, sannan ya jawo yaƙin Maitatsine da makamantan irinsu. Yayin da kuma aka ɗauki wannan maganganu ake ta yaɗa su, ake neman haɗa rikici, wutar fitina tsakanin shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchin da kuma shi shehin malami Sheikh Nuru Khalid. Amma sai gashi dai a yanzu ya fito ya yi ƙarin haske dangane da maganganun da ya faɗa.
Inda ya fito ya warware maganganun, ya nuna kuma addini ɗan sauƙi ne, ba inda ake so a tada rigima in ba wai shaiɗanin mutum ba, ba mai son a tada rigima a cikin addinin Musulunci. To tabbas yayin malamin da ya ɗan yi dogon bayani ɗan kaɗan, wanda ya kamata dai mai gaskiya ya fahimci inda maganganun suka dosa. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kayukan malamanmu, Allah ya datar da mu akan turba madaidaiciya. Duk wani abu da zai kawo wutar fitina ko kuma tada hargitsi tsakanin addinin Musulunci, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka haɗa kayukan malamanmu na ɗariƙa na Izala da ma dukkan wata ɗariƙa. Allah ka tsaida mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabinka daraja, ka ƙara bashi kariya kamar yadda ka yi alƙawari. Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba, Allah ka datar da mu alfarmar wannan watan azumin Ramadanan da muke ciki. Allah ka datar da mu, ka iya mana ba don halinmu ba. To mai sauraro, bayan sauraron wannan ɗan takaitaccen bidiyon na shehin malami Sheikh Nuru Khalid, inda ya mai da martani kan wasu da suke son su tada wutar fitina dan a cikin addinin Musulunci. To za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan ɗan takaitaccen bidiyon da muka kawo maka. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.